Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Binta Esero, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu fara da Italiya. Gwamnatin ƙasar ta killace dukkan Italiya yayin da adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 463. A Turkiyya, shugaba Recep Tayyip Erdogan ya gana da 'yan ƙungiyar NATO da EU don tattaunawa kan yarjejeniyar shekarar 2016 da aka kulla tsakanin Turkiyya da EU. Bari mu leƙa Rasha, inda za a yi zaɓe akan kundin tsarin mulkin ƙasar da shugaba Vladimir Putin ya gabatar. A Burkina Faso, inda ministan lafiya Claudine Lougué ta ba da sanarwar ɓullar cutar coronavirus ta farko a ƙasar. Kasuwannin duniya sun daidaita bayan faɗuwa sakamakon rashin cimma matsaya kan farashin mai tsakanin Saudiya da Rasha. Takaitattun labaran duniya kenan, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu.